Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonsoir, super étudiants. Comment allez-vous? Que la paix de Dieu soit avec vous. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon darasi cikin tashar nan tamu ta Makaranta TV, tasha ce wanda aka ƙirƙiro ta don ta karantar da 'yan harshen Faransanci cikin sauƙi. Kamar yadda muka saba muna ya kullum muna karantar da Faransanci, muna fassara shi da Hausa. Yau darasinmu zai nuna mana kalmomi kuma da sunayen waɗansu abubuwa. Kullum darasinmu kenan shine akan ta yaya za mu taimaka 'yan uwa su koyi harshen Faransanci cikin sauƙi, ko kana shago zaune, ko kana gida, ko dai sha'anin wani aiki bai baka daman ka je ka samu ka yi karatu. To idan dai da wayarka a hannu ko kuma ko kwamfutanka a gida, a duk sanda ka koma gida ka ɗibi minti 10 zuwa 15 ka leƙa tashar Makaranta TV, za ka yi karatu hankali kwance. Idan kai farko ne ɗan uwa cikin wannan bidiyon, kamin mu shiga cikin karatun mu kai tsaye, sai kai ƙoƙari ka danna alamar abonner ko kuma mu ce subscribe, sannan ka ƙara danna alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi zaɓi na sama wato all, zai baka dama a duk sanda aka saki darasi zai iso gare ka ba tare da ɓata lokaci ba. Idan baka yi subscribe ba, za a iya a saka darasi kuma bai iso wajenka akan lokaci ba. La marmite, la marmite. A kullum wannan A idan bai da R a gabansa ko kuma bai da wannan kalan wannan ɗin, baya fita a karatu. La marmite, la marmite, tukunya, tukunyan da ake tuƙa tuwo. Je coupe le bois. Je coupe le bois. Ina yankan itace. Ga tukunya yana yanka itace, me zai yi? Je prépare le repas. Je prépare le repas. Je prépare le repas. Ina shirya abinci. Wani zai iya tambaya ce me yasa Abdulmajid nan ya kira sunan abinci da repas, bayan shi yake le manger abinci, la nourriture tuwo, nan kuma yake repas. Dan uwa, je prépare le repas ana nufin yana shirya abinci, wato girki. Shiryawa ba wai jera su a wani wuri ba, a'a, nan prépare ɗin ana nufin kaman ya harhaɗa kayansa yana so ya yi abinci na bayan 12, abincin rana. Shine je prépare le repas, abincin rana kenan. Je ne vais pas à l'école aujourd'hui. Je ne vais pas à l'école aujourd'hui. Yau ba zan je karatu ba. L'école shine makaranta. Aujourd'hui yau. Je ne vais pas, yau ba zan je karatu ba. Ma chemise est déchirée. Ma chemise est déchirée. Rigata ta yage. Déchiré shine yagewa. Ko wando, ko riga, ko ledanka na zuwa sayen wani abu, abun da an sani mai yagewa shine déchiré. Mu ɗauka ka je sayayya a kasuwa, ka saya kayanka an sa ma shi a leda, kuma sai ledan ta yage, to ƙoƙarinka ka ce a canza ma ita, Sai ka ce s'il vous plaît, changez-moi cette plastique, ça a déchiré. Wannan ledan ta yage, a canja min ita, za a iya canja ma ita. Écoutez-moi, écoutez-moi, écoutez, ku saurare ni. Écoutez, ku saurare ni. Je suis étranger. Je suis étranger. Wani da aka ce mai étranger abun zai dame shi sosai har ma a ɗauka cewa ya je wata ƙasa. To étranger ba abun damuwa ba ne ɗan uwa, étranger kawai zaman baƙo ne. Ko daga wani gari ka je wani gari za ka yi cewa je suis étranger, ni baƙo ne. Sannan idan kana da wani ƙarin bayani, tambayan wata anguwa, za ka iya tambaya je suis étranger et je cherche quel quartier ou je cherche tel quartier. On va te montrer, za a nuna ma hanyar da kake so ka bi ka je anguwar da kake so ka tafi. Je n'ai pas oublié. Je n'ai pas oublié. Akwai B da L E. Wannan E ga ta nan tana da wasali. Je n'ai pas oublié. Ban manta ba. Oublier shine mantuwa. Kaman kun yi alkawari da mutum, ka ce mai gobe rana kaza zan kawo ma wannan abun ko kuma za mu haɗu da kai a wannan gurin, kuma ya zo bai ganka ba, zai iya kiran ka, yaya wane, mun yi alkawari za mu haɗu guri kaza baka zo ba, ko kuma ya wane kake za ka kawo wannan abun baka kawo, za ka ce je n'ai pas oublié, ban manta ba, wataƙila sha'anin aiki ne ya tare ka baka samu ka kai wannan abun ba. A duka duka yau darasin namu nan zai ja birki, sai wani darasi idan Allah ya kai mu da rai. Kada ku manta da alamar like da partager zuwa cikin social media. A sannan ga duk wanda yake da ƙarin bayani akan wannan darasin zai iya samun link ɗin Telegram, zai iya yin tambaya kan abun da bai fahimta ba, insha Allahu za mu fahimtar da shi. Tambaya ta kasance akan darasin da aka yi na yau. Nan ni ne naku Malam Abdulmajid, ina ce muku sai wani darasi idan Allah ya sake haɗa mu da ku a cikin alkhairi. Au prochain cours, mes amis étudiants. Bravo!